أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
وأملي لهم إن كيدي متين.
Allah ya ce wa umli lahum, ina jinkirtawa a gare su, inna kaidi, Allah ya ce sharina, shi Allah sharinsa.
Allah ya ƙara
Ba kai faɗa ba? Haka ya faɗa ai ko? Duk wanda yake saɓan Allah, Allah jinkirta mai yake. Yace kuma inna kaidi sharina. In nace inna kaidi kaidina, ai na kuma faɗa da yadda ya faɗa. A dunkulan, a fili Allah ya ce sharina, wato azabata, kamawata, matiyun mai ƙarfi ce. Shi sa idan mutum yana abu ya san abin da yake. Shi Allah ya ce ɗan jinkiri nake maka, duk yi abin da za ka yi ka yi. Amma fa in na kama ka, wannan kamun nawa ƙarfi ne da shi, ba a kuɓucewa. Ko da cuta mutum Allah ya jefe shi cutar da ba za ta warke ba yaya? Ai ka ga haka Allah ya tsare mu. Na'am.
أم تسألهم أجرا فهم من مغرم مثقلون.
Am tas'aluhum ajran fahum. An gane ko? Allah subhanahu wataala ya ce da Annabi Muhammad, am tas'aluhum ajran, ko kana tambayar su wani lada ne, fahum min magramin, ladan ka ɗora musu ka ce kai duk wanda zai shiga la ilaha illallah sai ya biya. Haka ke gaya musu tare da Allah ya san ba haka annabin yake faɗa ba. Sai Allah ya cillo maganar. Kana gaya musu in za ku shiga la ilaha illallah, tunda na raba ku da wuta na ba ku aljanna, shin za ku biya ni kaza ne? Allah ce haka kake gaya musu. Shi sa wannan magana in ka gaya musu ita sai za musu kalun ce nauyi a wajen karɓa amla, ko ba haka ba ne? Na'am.
أم عندهم الغيب فهم يكتبون.
Am indahumul ghaibu, ko kuma a gunsu akwai wani ɓoyayyen abu, hum yaktumuna, da suke ɓoye shi a ransu, suke tunanin cewar ba za su bi manzon Allah ba, ba za su bi Alƙur'ani ba, ba za su bi Allah ba, saboda su a tunaninsu akwai wasu rubuce-rubuce a cikin Attaura da Injila. An gane, suna tunanin wannan abun shi zai tseratar da su abun Allah ran alkiyama. Ka san ko inda suke ganin cewar an ba su Attaura, an ba su Zabura, an ba su Injila, to ran da aka aiko Annabi Muhammad, wannan fa Attaura ta daina aiki a duniya, Injila ta daina aiki a duniya, Zabura ta daina aiki a duniya, Suhufi Ibrahim duk Allah ya condemn ɗinsu, ba su ba magana su gaba ɗaya. Al'umma Annabi Muhammadu ba za ka zo ka ce da su ga Attaura Allah ya ce kaza, sai da ce a'a tsaya, Attaura ta Annabi Musa ce, ya gama wa'azinsa da mutanensa da auren sun tafiye su. Zo kan wa'azi da Injila ce, Injila ta Isa ce, Annabi Isa da mutanensa da Injilarsa sun gama abun da sun yi tafiye su. Saboda haka yanzu tun daga yau har zuwa tashin alƙiyama kowa al'umman manzon Allah ne, da mai imani da mara imani duk a gaban annabi za a tashe sun an je a rarrabe. To ka ji dalili. Shi sa Allah subhanahu wata'ala ce ko akwai wani abu a gunsu a ɓoye da suke tunanin wannan abun shi zai tsayar da zuwa Allah, bayan Allah ya ɗaga saka ya zazzage su, duk abin da suke tunani Allah ya gama da su. Masanin gaibu kan gaibun ta zo farko, tsakiya, ƙarshe, Allah tuni ya tsara ta. Allah ka tsare mu. Na'am.
فاصبر لحكم ربك ولا تكن كصاحب الحوت إذ نادى وهو مكظوم.
Fasabir li hukmi rabbika ya annabi Muhammad. Wayannan maganganun da suke gaba ɗaya, Allah ce ka yi haƙuri da hukuncin Ubangijinka. Wala takun ka sahibil hut, kar ka zamo kamar ma'abocin kifi, shine annabi Yunus ɗan Mata. Iznada wa huwa makazum, lokacin da i kira Allah ya ce wa huwa makazum, amma ina cike da fushi. Allah ya haka, Allah ya ce kai Yunusu, eh, ni za ka yi fusata, shi a fusace magana, shi sa Allah, wato kai Allah yana son annabi Muhammad. Sai ce fasabir li hukumi rabbika, kai ya haƙuri da hukuncin da Allah ya mukakka zama wancan. Ma'ana sun zo kafirai suna cewa ai muna abin da za a yi mana, sai Allah ya ce ai haƙuri ka ƙyale su, kar ka zama Yusuf nan mata da ya cika da fushi akan abin da aka ce za a yi, kuma yana ce Allah ya haka. Sai da Allah ya dawo da shi kan hanya ya ce kai Yusuf, ni kake cewa haka? Baka san ni Allah ba a sani ba a hana ni ba? To ai haka ne ai. Shi sa kaga sai Allah sai ya bi annabi Muhammad haƙuri akan abin da suke faɗa, kuma ya bashi misali, kar ka zamo ka sahibu hutu kamar ma'abocin kifin can. An gane? Annabi Yunus dan Mata, wata rana annabi Muhammad alaihi salatu wassalam ya ce Zaid bin Harisa ya ce na'am, zo mu tafi neman inda za mu fake a karɓi la ilaha illallah. Makka ta yi ƙauri, ta ɗau wuta, ko ina ki karɓar la ilaha illallah. Masu karɓar abu afun nas rauna na mutane ne. Sai ce ya Rasulullahi, ina za mu ce? Zo mu tafi. Annabi kawai ya riƙo hannun Zaid bin Harisa kawai suka bazamo. To shine da suka tashi sai suka zo garin da ake ce ma Ta'ifa. Ta'ifa in ka baro maka za ka yi tafiya mai nisa sannan ka zo garin Ɗa'ifa. An gane? Daga Ɗa'ifa, daga gefenta akwai Saƙifa. Daga Ɗa'ifa kuma nan Madina za ka shiga. To sai annabi da suka gangaro sai ce Zaidu, mu je Saƙifa mu gani. Yana shigowa Saƙifa, ita can mutane nan mutane, annabi ji daɗi. Ga Laraba duk a zazzaune ba sa komai ko ba san Allah ba, kuma duk kafirai ne, mushrikai ne. Annabi zai ce ijetar da Abdu Yalil yana ɗinka rigar Ka'aba wacce za a sa mata a shekara. Annabi ji daɗi, yana zuwa ce sannun ku da huta, maraban biku, lalan ku. Suka ce yawa, waye kai? Sai ce Rasulullahi, ma'aikin Allah ne. Abdu Yalil ya ce to me ka zo ayi? Ya ce zuwa ne a taimakawa addinin Allah, ku taimaka an kafa la ilaha illallah, in je in ɗauko jama'a ta sai mu da nan sai kifa mai zaman nan za ta zama birni wanda Allah zai yarda da ita. Abdu ya ce to ai da ka san ma yanda muke ɗaukaka boda ba kai tunanin shigowa wannan garin ba, har ma ka zo ka tare, me za ka tare mana a nan kai? Ka ji ba da tunani ta je Madina. Suka kuskure wa magana. Sai ce to tun da haka ne ku yi haƙuri in kiran waɗansu. Suka ce ai ɓata garin za ka ɓata za ka yi. Ya ku mutanen Sakifa, mata da maza, manya da yara, kan sai gashi an cika. Wannan annabin nan ne da muke jin labarinsa, wai ma mai haƙuri, wai je ɗebo mutanensa a zo a cika a nan. Sai annabi ce ai ba wani abu ba ne, duk da baki ɗaya nan kun ga kuna jiran wuta ne, sai kuma na zo muku da hanyar aljanna. Suka ce da mu da iya na muke duk gaba ɗayan ku. Sai Abdu ya ce to abin da za a yi, kaga mu ba za mu yarda da kai ba, ba za mu karɓi addinin ka ba, shi ma Allah ba mu yarda da shi ba, ba za mu yi addinin sa ba. Abin da muke so da kai kawai, in ka bar garin nan kar ka dawo. Sai dan ya ce ai sai ya dawo, salin alin zai tafi, ai masa abin da ba zai kuma shigowa garin nan ba. Abdu ya ce kai matasa ku tara duwatsu a nan mai kamar ƙwallon giginya aka tara, ku tara a nan mai kamar ƙwallon goruba aka tara. Dama hanya biyu ce, ga nan ga nan. Sai da aka ciccika, matasa suka ɗauka a hannu, suka ce da annabi to ko ka wuna ko ka wuna, ɗauki ɗaya.
Sai annabi ce Zaidu, girman bala'i girman lada. Wayancan ƙwallayen sun fi girma mu bugun. Ya Rasulullahi, jifan mu za su ce na sani. Baka ji na ce ma girman musib, girman dukan da za a yi mana da dutsen shine girman ladan mu a gun Allah. Mu bi la ilaha illallah. Kisa wato wasu al'umma da ba su fahimci tsarin Allah ba. Kisa kullum sai Allah ce ku kula, ku kiyaye, ku yi kaza, ku yi kaza. Ai annabi na cewa alaikum bi Muhammad, mun umarce ku gashi nan. Sai dutse ya rinka zuwa. To Zaid bin Harisa sai zo gaban annabi haka. In an je ku annabi sai kare, sai ganin ɗinsa ya fashe jini. Wani ita kadda dutse a nan sai gun ya dare sai jini. Tun yana karewar annabi sai kasa ya faɗi gu ɗaya. To kuma sai suka fara jifan annabi tas tas tas. Tun annabi yana haka kawai sai haka. Kawai sai dai jifan yana dira, kawai dira yake. Ya dira inda yake so. Aikin me ake? Aikin Allah ka zo yi. Isa kullum ake cewa kai da ba a taɓa marinka akan la ilaha illallah ba. Ka zo kana zaune ka same ta, ake tema bushara da aljanna. Shikenan wayancan inda suka kafa la ilaha illallah, in ka ji gwagwarmayar da aka sai kai mamaki. Wallahi Zaid bin Harisa suka karya shi a kafa. Wani zo in riƙe kafarsa ya ɗau dutse in kwankwatsa a kan kares. Kawai wasu ce abu Allah. Annabi kuma sai wani mara sha arzikinsu ya daka tsalle ya ɗauko igiya, ka san igiya ta kama sa kawai sai saka sai ja shi. Annabi ga shi a ƙasa, ga duwatsu aka fasa masa nan, aka cire masa ruba'iya, haƙorinsa na ƙasa ya fita, aka fasa ma irin sawu. Wallahi sai da takalmin sa wofi in cika da jini. Kawai karewa yake haka, i daina karewa. Sai ta kai na rarrafe, in yi dunguri nan sai san gano ne sai koma shi manzon Allah. Kisa ba hakan nan aka kafa la ilaha illallah ba, an yi gwagwarmaya. Kisa to kai na zaune, me yasa muka ji mutane ne yanzu malam suna surutu kawai sai an kallace su? Wanda ya kafa la ilaha illallah, in ka ji gwagwarmayar da ya da irin wahalar da isha, za ka yi mamaki. Kai fa kawai yanzu aka ce ga aljanna ka ce yau ka za ta ajiyu. Ba haka aka yi ba. An ji aljanna aka ba ka sa aljihu, ba duka ba zagi. Sai ma a ce da Allah je kai karatu, sai ka zama ba za ka yi karatu ba. Haka ba ake yi. Allah ka tsare mu.
Amin.
Sai wasu ‘ya'yan Banu Rabi'ata da suke cikin Makka suka zo nan garin suka sai dan gida haka. Ka taso daga garinku ka samu wace ruwa ko ka zo kana aiki a gari ka samu ɗan kuɗi, sai kai tunanin ba sai gida a nan garin. Suka sai gida a nan, suna gidan gonarsu, sai suka ga mutane tun uku an biyo annabi. Zaid bin Harisa yana jan kafa haka tana lage-lage, abin da ya riƙe kafarsa fata ita riƙe shi. Shi kuma annabi baba ka sai baba da kafa yake tafiya ba da rarrafe yake tafiya. Sai ije jikin shingen su sai ya tsaya. Wayannan ƴaƴan Banu Rabi'ata suka ce kai kai, ya za ku kashe shi kawai idan ya ce ku bi Allah? To wannan ɗan garinmu ne, mu ƴan ɗan Maka ne, mu ma ƴan Maka ne. Sai irin ɗan kishin ƙabila sai ta motsa musu, ba don su karɓi addini a hannun annabi, a'a, kawai ɗan garinmu ne. Suka tare wa annabi, suka kora yaran, suka ɗauko itatuwa, aka bi yara a guje. Annabi je kusa da shingen sai jingina haka. Sai waɗannan ƴaƴan Banu Rabi'a ɗin sai dai ce kai, wannan ina jin yunwa. Sai ya ɗauko nono na inibi, sai ce da yaransa Uddasu, wanda Allah ya bayanin Uddasu a cikin Alƙur'ani, kai kai masa aka annabi. To shi Uddasun nan ina daga cikin addinin Yahudawa Nasara. Sai ka annabi, sai annabi ce wa ya koka? Sai ce wancan mutanen ne. Me yasa suka bani? Sun ga kamar kana jin yunwa. Ce gaskiya ne, bismillah. Sai Uddasu ce kai malam, mutanen wannan garin da wayancan mutanen ba sa son wannan kalmar da ka faɗa. Sai ce to kai dan wani gari ne? Sai ce ni dan Ninawa ne. Sai annabi ce alhamdulillah, Ninawa garin wani annabi Yunus dan Mata wanda kifi ya haɗe shi. Sai ce eh, ya kafa labarin farin ciki, duk duniya ba wanda ke so sai Yunus dan Mata. Ka faranta mun rai, ya aka ka san shi? Annabi ce annabi ne irina. Sai ce gaskiya ne. Sai ce da Allah Ka bar labari me ya faru akan Yunus dan Mata dan in san kai annabi ne kuma in san ka san annabtarka. To a taƙaice Annabi alaihi salatu wassalam sai ce Annabi Yunus dan Mata ya ja hankalin mutanen garinsa, ku bi Allah, ku girmama shi, Allah yana da azaba, ya halicci sama da ƙasa, ya halicci mutane da aljanu da mala'iku da sauransu. Suka ce Yunus dan Mata ƙarya yake. Suka ce ai ba ni ne ba, Allah. Suka ce to ai Allah da ya aiko ka ma haka koyatar da sama.
Ƙara lafiya.
To ai su haka suke cewa haka koyatar da ƙasa, ba wani wanda ya kirkiro wani abu, wannan saman a ce ga wani ya halicce to wani iri ne shi. Kaga ba su san Allah ba, su da tauhidi. Ai ka san rashin tauhidi shi ke ba da matsala dama. Yin dan Mata ya zo gu ɗaya ya tsaya yana ta tunani, sai ga Jibrilu. Allah ce ka daɗe musu wa'azi, ai haka ake yi. Yana zuwa ya tadda su da sanduna, suka ce kai Yunus kana ji? Eh. Ka ga mu fara dukan ka ba, in baka so mu dake ka, ka je ka ce da Allah ba za mu yarda da shi ba, abun kuma da zai yi yayi. Kaga wa suka gaya magana ba Yunus ba, Allah suka gaya. Annabi zai koma gun da ya ce Allah mutanen ɗaya musu wa'azi sun ce ma za su dake ni, kuma Allah ka ji maganar da suka gaya maka. Allah ya ce kuma ya musu wa'azi kan mu kama su, ba ma azabtar da al'umma dan an mata wa'azi ɗaya ko biyu. Wasu daga cikin manyan suka samu Yunus dan Mata suka dan mamake shi. Yazo ce to ya Ubangiji ba ka ga ba duka na suka yi ba, sun fara duka na. Eh, sun fara dukan sa, annabi ne. An gane? Jibril zo Allah ya ce ka kuma zuwa, a baya an kashe ma annaba, kai dukan ka ma aka yi, annabawan ba kashe su ma aka yi. Amma waɗanda su kashe annabawan da Allah ya tashi wasu annabawan sai ce ku sake musu wa'azi, sun kashe mun annabawa, su tuban karɓe su suka yi. Kasan shi Allah ba gaba ɗaya ke damkar bawansa ba, sai ya ja ka ya ja ka kaki to sai ya sake ka. To ƙarshe suka zo suka ce da Yunus dan Mata, wai kai menene Allah yake takama? Sai ce yana da wuta, yana da aljanna, yana da azaba iri-iri, yana kashewa iraya, yana ba da cuta, in ya ga dama cuta in yi ba ta ƙarewa. An gane? Sai suka ce to ka ce aiko mana da azabar mu ga wace iri ce. Yun dan Mata ije munajati, ya rabi mutanen nan ne wa'azi a cikin su gaba ɗaya garin mutum ɗaya ya yi imani da kai ma babu. Wayanda suke yarda da ni da na shigo da su garin ma an kama su an sa su a kurkuku ya rabi. Sai ce to Yunus yan Mata mutanen ka ne, me kake so a yi musu? Yace kawai Allah a azabtar da su, kawai a yi musu azaba tunda sun gaya ma magana, kawai a yi musu azaba. Jibril ya ce to in ba ka yi musu azaba za ka je gaban Allah baka da mutane da yawa. Yace eh shi ya yarda, kawai suna duka na, kawai su ma a yi musu. Eh Allah ai ka san shi to ai dukansa suke yi, ya yarda suna dukansa kuma yana da Allah, shi kuma Allah alhalimu ne, mai haƙuri ne. To saboda haka ya zo ya wa'azi ya wa'azi, Allah subhanahu wataala sai ya turo masa abu na ƙarshe. Ka ce da mutanen naka gobe an gane za su zama farare kamar nono. Ka taɓa ganin farin mutum? To sai zamanin Annabi Yunus dan Mata za su yi farare kalai kamar nono. Rana ta biyu za su koma jajaye, za su yi jawur kamar wannan tattasai.
Ƙara lafiya.
Eh, rana ta uku za su yi baƙaƙe wulin kamar gawayi. Su kalli sama za su ga hadari. Ya gammo gammo, Allah ya ce ka gaya musu ba hadari ba ne, darba ce. Za a narka sa tunda sun ce Allah ya zo da azaba to ga ta nan. Shikenan Annabi Yunus na Mata ya tara mutane har da sarki. Sarki Allah ya ce to azabar da kuke so ba ta zo. Ya ce to tana ina? Ce a za ta zo. Ce a wata zo kenan.
Ƙara lafiya.
Eh, ya haka ne. Allah ce a gaya mu gobe za ku zama farare kamar nono. Sarki ce kaji kaji. Kuma farare ka taɓa ganin farin mutum? Rana ta biyu za ku zama jajaye, ta uku za ku koma baƙaƙe. Allah ya nannaɗo baƙar darma zai narka ta akan ku. Sarki ce to ku fito da tabarmi da kujeru. Suka zauna suka ce musu to muna jira kar kai mana ƙarya. Ka ce kawo ta muna jira, kowa ya zauna.
Ka san kafiri ba kyau. Shi sa to shi musulmi ko saɓan yayi, in kai mawa zai ji eh to ba ya dan koma ga Allah, sai ya dan koma ga Allah. To wannan koma ga Allah ita Allah yake so ga bawa. Shi wancan mujirewa yayi. Asuba tana ketowa sai suka ga maimakon alfijir ya to da irin wannan abin, sai ya to da wani irin fari daga yamma gabas. Ya to ya haɗe da su gaba ɗaya. Sai bishiyoyin suka koma farare, duwatsu suka koma farare, a'a sai ƙasar da suke kai ta koma fara ƙalai kamar nono. Sai suka fara cancanja su ma suka fara koma farare. Azahar tana suka rine gaba ɗaya. Sarki ce wannan ba Allah ba da gaske yake ba. Allah ne wannan Allah da gaske yake, Allah Yunus dan Mata. To shi kuma annabi Yunus dan Mata a lokacin da aka yi wannan sai ya ce to ni zan fita daga cikin garin, in Allah zai hallakar da alƙarya annabi baya zauna a ƙasa, can yake fita. Sai ya tafi can wajen Nilu, wajen Nilu kawai sai ya tsaya a nan. Kaga ya bar cikin garin. Shi ne annabi Yunus dan Mata yana nan a zaune, mutanen hankalin sai ta sai sarki ce to a'a, ai a hijira mu bar ƙasar mu je maƙotan mu kawai mu sha, tunda ba nan zai wa abun ba, mu koma can ƙasar. Kuma su sun zo fararen fa. Aka ɗau dawakai gudu ake gudu ake tun safe sai da magariba ta yi. Sai Allah ya ce Jibril canja musu ƙasar. Jibril na taɓa gefen ƙasar, kowa sai ga ya dawo ƙofar gidansa, wani ma ɗaki ke so shiga. Eh, kaga Allah ya iya kawo. Kana tunanin za ka gudu, ashe ɗaki ma kake son shiga, tun safe kake gudun fa. Ba kamun Allah, ai ba kyau. Sarki ce, wai abin da ya faru da ni kuma? Suka ce wallahi sarki ɗaki muke neman shiga. Yace to wannan wace irin ƙasa ce? Muna hau mun hau doki za mu gudu mu canja ta ƙi canjuwa. Washe gari suka jajaye. Sarki to fa maganan da gaske take. Kuma shi yaron nan ya gudu. Yunus dan Mata kenan. To ya bar garin. Sai ce ku je yan kurkuku da muka kama maku fito da su. Aka fito da su. Su yanda suke ba su canja ba, sun yarda da Allah. Sai ya ce kai ku ya ba ku canza ba? Suka ce mun yarda da Allah. Annabi Yunus dan Mata annabin Allah ne, ku ba ku yarda da shi ba. To da ka wannan abun da ya faɗa ba zai ƙarya ba, sai ya faru. Sai sarki ce to ya za mu ku shirya mu da shi wannan Allah? Ɗan kurkuku suka ce alwala za ku yi. In kun yi alwala mu gaya muku yadda ake musulunta. Sarkin ya ta shi da yake cewa a je a ce Allah ya yi abin da zai. Sai ga sarki ya tara mutane yana cewa da 'yan kurkuku to ku hau kan tudu. 'Yan kurkuku suna kan tudu, su sarki suna ƙasa. Halarto mana suka ba su addini. Suka ce abin da za ku sun kudu kai ƙasa. 'Yan kurkuku suka ce kan ku ɗago, shi Allahn zuciyarku yake kallo. Kuma in ya ga zuciyarku gaba ɗaya haka take shi kwabi zai janye. Sarki ce to jama'a, sarkin yana kallon zuciya, ai ƙasa da kai kar a ɗago. Eh, to ba ya shiga ko ba Allah ba, ko ba Allah ya shiga. Kowa yana ƙasa. Aka yi jawur garin. Rana ta uku sai garin ya baki hulun. Wannan haddirin bai haɗo. Sarkin ne ya miƙe haka iga haddirin nan sai ya ce da yan kai kun ce ba ya haƙura kuma mu ga har yanzu gashi. Sun ce haƙura amma abun ba yana towa kuma sun san ya ce in rana ta uku ta zo za a ruwan darma a kansu. Sai sarki ce dabbobi ma ka a ba su abinci. Yara jirajirai kan a ba su mama, su ma a kifa kansa a ƙasa. Ai su ma duk bayan Allah ne, kowa ya ji yunwarsa. Eh kai Allah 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 shi ya yi azaba. Allah ka raba mu da azabar ka. Wannan wata duniya ce ɗan gutsura. Amma da Allah ya canja garin kowa sai shiga hankalinsa. Wallahi kowa ka kalli sarkin ba kuka kowa yake. Dabbobi suna kuka, su jirajiran yaran suna kuka, sarakuna, duk mutanen gari kowa yana kuka goshi a ƙasa. Kuma sarki na ka a ɗago. Sai Allah ya ce da Jibrilu, mun kalli zukatan bayan mu gaba ɗaya sun dawo mu. Da sun kangare mu ma mun kangare, to tunda sun dawo ma za mu dawo. Haka ne ai. Sun bujire wa Allah, Allah ya bujire musu. Kenan magana ta kare, amma da suka dawo kullum haka Annabi Muhammad yake faɗa. Ku bi Allah, ku koma wajen Allah, shi Allah in azabarsa ba ta sauka kan gaba an ga haka sai tsaya can.
Ka ce Allah afuwa, sai ce mun ma dama kai ka so a yi ma haka. In mun ma azaba, mai azabar da muka yi ma za ta amfanar da mu. Ina ma ka Allah ya ce da manzo Allah, ya ce me amfanin haɗa bayina kawai in haɗa wuta in ƙona su? Allah ce me kawai ƙona su ba na zalunci. In sun tuba sai in karɓe su. Mutanen annabi Yunus dan mata suka, sai Allah ya ce da Jibrilu, tunda sun dago mu janyo wannan darmar ruwan ta zo daidai kansu kamar nan da nan ne. Har ko ai ta zo tana zubul zubul zubul, in sarkin yi haka sai ce da wallahi sai koma ga Allah. Ai azaba ce Allah ta raba mu da ita. Wallahi tallahi subhanallahi. Akai shiru, sai Allah ya ce a saukar da haddarin darmas, sai ta musu ƙawanya a ƙasa ita wannan darmas. An gane? To ga darma ta sauko ƙasa tana tafasa kamar tukunyar ƙarfe akan wuta sosai sosai. Aka shiru. Shi kuma Yunus ɗan mata ina can bakin Nilu, ya san dai wannan garin yana nan Allah ya damƙe su, ana fata-fata da su, ana fafatawa. Allah to shine ƙarshe wannan mutane Allah ya ga yadda suka yi, an saukar da abin ƙasa, lalle sun ganta, hucin ɗumunta ina taɓa su, amma Allah ce kar ta haɗe, kar ta narke da su. Sai da asuba ta keto, Allah ce Jibrilu, tunda sun tuba na karɓi tubansu, wannan azabar a ja ta ƙarƙashin ƙasar garin kuma ta zama ma'adinan garin. Ka ji wata gwaninta ta Allah, su zama masu kuɗi. Kaji yadda aka yi musu. Aka waye gari sai ta kwaranye, sarki sai miƙe, sai ce da 'yan kurkukun nan, to duk abin da kuka ce mi za mu ba ruwan mu wannan Allah mun daina ma mu duk abin da ba so mu ba ma so kawai. To abin da yasa Allah ya ce da Annabi Muhammadu, ka yi haƙuri kakka zama Yunus ɗan mata ba abocin kifi. An gane shi Annabi Yunus sufa tun da annabi yake duk wancan abun da aka yi masa na wannan abun bai taɓa ɗarsa saka a ransa na wani ɓacin da shi annabi. Kawai shi abun da yake so, baya so Allah ya fushi, domin ana taɓa hanyar da Allah zai fushi ne taɓa shi manzon Allah. Amma sai Allah ya turo ka yi haƙuri, kar ka zama kamar wane, kar ka fusata. To shi Yunus ɗan mata bayan an kwaranye wa'innan mutanen garin, sai shaiɗan. Kasan shaiɗan fa shege shege, ai tsinan nan tsinan nan ne. Sai ya fahimci Yunus ɗan mata bai san abin da ya faru a garinsa ba. Sai ya shiga dattijo kawai sai ya tinkari Yunus. Yunus ya ce, kai dattijo zo mana. Sai ya ce yawa. Da Allah mutanen garin ya aka yi musu? Ce me aka yi musu? Wani mutum ana ce mu Yunus ɗan mata ya musu ƙarya, ya ce za a yi wani gari zai zama fari ya zama ja ya zama ba abin da shi suke nema ma. Sai ce dattijo je kana gode. Sai koma gode ce Allah ya aka yi haka. Kaji wannan fusatar da yawa Allah, shi kuma Allah wa ya ma haka. Saboda la yas'alu amma yaf'alu wa hum yus'aluna. Shi Allah ya ba a tambayarsa, shi ne zai tambaye ka, amma kai ba kai suka tambaye shi ba. Wannan tasa Allah sai ya turo Jibril wajen Yunus. Yunus Allah ce wai shi kake wa haka? Ya aka yi ma haka? Shi zaka ce ya aka yi haka? Sai kuma ya dawo nutsuwarsa sai ta dawo. Sai ce Jibril ai afuwa. Sai ce a ai ni kawai ya ce in gaya ma ya shi kake gaya haka? Shi ke na abin da ce in gaya ma. Yunus dan mata sai ya faɗi ya sujjada. Sai Allah ce Jibril ka gaya masa azabar duniya yake so ko a can zai masa wannan abun da shi annabi ne sai mun ma azaba. Kaji. Kisa sai ga annabi dan abun da zai ƙarami ne Allah ya kama shi, amma kai sai kai ɗarin wannan ka je kai bacci kana mun shaɗi. Ba haka ba ne yanzu dan ka ce Allah kaza yo kai ina ruwan ka ba da wannan. Shi ko wancan annabi ne, in ka taba shi Allah ba zai yadda ba, to sai shi kuma ya tabo Allah. Ya kamata ya fi kowa sanin Allah shi annabi. Sai ce Jibrilu abi Allah haƙuri. Sai Jibrilu ce to ai ni dan aike ne kawai sai ce ai ma azaba a duniya ko ya ma a can. To ka ce haƙuri man Jibrilu, kai da aka kai ma ni ma ai tura ka ne. Shi ma tura shi ai. Sai zo sai Allah ya ce Jibrilu ai ɗaya magana ɗaya muke ba ma biyu.
A yi masa azaba a nan duniya ya huta a lahira ba za mu faɗa ba koya. Sai ya ce to kawai a yi ma azaba a duniya. Sai Allah ce to guda biyu ce. Duk wani hayaƙi, duk wani hayaƙi na duniya in an kunna, Allah ce za mu ɗebo hayaƙin, zai rinka fita ta bakinsa, yana fita ta hancinsa da kunnensa. Ya ce tsarki ya tabbata ga Allah, mun yadda mun karɓa. Ya ce ko kuma in sa ka a wani gu kai kurkuku, kai ba a sama ba, kai ba a ƙasa ba. Ya ce Allah to a sa ni a kurkuku. Wancan hayaƙin isan irinsa, hayaƙin duniya rinka fita ta bakinka da hancinka, ai ka gaya. To sai Allah ce da Jibrilu, akwai kifi Bahamutu, za mu koro shi hanyas. Yunus ɗan Mata ya shiga cikinsa. Idan ya shiga ciki hantar kifin, a nan zai zauna ya wannan ibadar da za mu ba shi azaba. Yunus ɗan Mata, Jibrilu ce Allah ce to kawo kurkuru, kurkuru, kawo kwale-kwale, za ka tsallake can. Aka kira masu kwale-kwale, ya ce to Jibrilu ya za a ce a hawa za ka kawai, ka hau shi ya zai turo yadda za a yi. Shi Allah ana cikin tafiya sai ga kifin ina zuwa kawai sai ya buɗe baki haka ya hankace bakinsa. Kowane haƙorinsa ɗaya yo kaurin dabinon mai ai ya fi shi. Ma kama ka kuma suka yi sama, kuma kowane haƙori ɗaya wallahi tsawonsa ya fi tsawon dabino uku. Ya buɗe bakin nan. Jibril ce to nan za ka shiga. Sai ce ai bakinsa na ce idan za ka shiga cikin bakin kifin nan za ka shiga, shi kuma ya haɗiye kai da Allah yake so. Ya ce to kuma dama Allah an riga an ce nan za a shiga. Ya ce a kai ka ce saka a kurkuku ba, ai kurkukun dama ce kai ba a sama ba a ƙasa ba, an ka shiga kifin ba a ƙasa kake ba ko ba a sama kake ba, don a cikin ruwa kake, kaga ba ƙasar ruwan zai kai ka ba, shi ko ba saman ruwan zai hau ba, tsakiya zai rinka shiga. Sai ce haka ne, tsarki ya tafi daga Allah, Jibrilu ba a shiga. In yi haka in kifin ya ka zai da baya. Kaga ba annabi ne ba. Sai Allah ya ce da Jibrilu ba zai iya ba, kawai cilla shi. Da yadda muki gashin kan annabi Yunus dan Mata, kawai sai cilla kifin. Kifin ya haɗe, bai san ma haɗe ba. Kamar kada ne ya buɗe bakin kuda ya hau kai. Ai kaga dan ya rufe me zai ci, zai ji wani daɗi. To kamar haka ne ya haɗiye shi, sai ga hanya ta fi nan girma nan ɗin ne. Shi Yunus ɗan Mata a cikin kifin fa sai ya rinka tafiya, sai da ya je wata baƙar darduma doguwa ta fi dab biyar, dab biyar ta fita. Ashe hantar kifin ce kawai. Jibril ce Allah ce to a nan za ka zauna. Ka zauna a nan in ji Allah, kuma ka ajiye goshinka a ƙasa, zai baka yunwa da ƙishirwa kwana 40, shine ka fara ka Allah ya haka. Ba dole ka ji tsoron Allah ba, wancan ba annabi ne. A gani shi Allah ba a gaya man magana, ko wasa ake kai da abokinka, in Allah ya shigo ciki to bari ka kiyaye. Kar sai ka gama faɗa wata rana ta zo a ce kai ba in ce Allah ba ka ce kaza, sai ga abu ya canja. To ƙarshe annabi Yunus ɗan Mata sai da kwana 40 a cikin kifin nan. To sai Allah ya nufin za a fitar da shi, za a yi ma afuwa. Dama ga karatun nan a gaba. Allah ya nufin za a yi masa afuwa kawai. Sai ce subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. In ji wa in ji Yunus ɗan Mata. Yana faɗa irin iya nan sai kifin ya sama ya kaɗa ruwan ya buɗe bakinsa. Yunus ɗan Mata sai Allah ya yi tajalli da wani abu a tare da shi. Sai ce la ilaha illa anta. An gane ba wanda zai fitar da ni sai kai. Shi sa annabi Muhammadu ya ce wannan kalmar tana cikin ismullahil a'zam. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai Allah ya ɗauko magana a Ƙur'ani sai bai annabi Muhammad labari. Shi ya ce la ilaha illa anta, Allah ba wanda zai fitar da ni daga wannan bala'i illa anta sai kai, subhanaka tsarki ya tabbata gare ka, inni ni kuntu na zamo mina zalimin daga cikin azzalimin da kaina. Allah wannan abun da kai mun ba zalunta ne wa kaina. Sai kifin iji kamar ya haɗu gudan garaushi ya rinka buga ruwan dama go ya tsalle je bakin Ninawa sai amayar da annabi Yusuf dan Mata. Ya fito sai ji iska wanda da a zafi yake a cikin kifin.
An gane? Shi yasa wato Sheikh Ahmad Tijjani waliyin Allah ne kuma jinin Annabi Muhammad, tunda ɗan gidan Hassan ne. Hassan ɗan waye? Ɗan Fadima ne. Fadima ‘yar waye? ‘Yar manzon Allah ce. To kaga sai yake cewa idan mutum yana so ya yi alaƙa da Allah, yana kiran Allah, Allah yana kusa da shi, ya ce ya faɗi wannan kalmar: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. In kana faɗan wannan kalmar, kamar ga ka ga Allahu ne kake faɗata. Abin da aka ce kai yaƙini kawai ga Allah, shikenan magana ta ƙare. Wancan Allah na ma'ana daban, ma'anawiya daban. Ma'ana Allah yana tare da kai, ma'anawiya gashi a gaban ka, shikenan. Ka kai kuma dama sai ka ɗauki ya za ka yi, an gane ai. To idan mutum ya tashi, ‘yan uwa, zan ba ku wannan laƙanin. Kun san tumfafiya? Kun san furanta? Fure? Me furanta? Yawwa. ‘Yan fararen nan kan ta buɗe ido, wannan na tsakiyar su za ka je ka tsinko guda 21, ka tsinko shi a hankali. Za ka gautsi ne da shi, da ka riƙe sai ka gutsire shi haka. Guda 21 sai ka ajiye shi. An gane? Idan ka tashi sai ka rubuta wannan kalmar: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Wannan mimun ɗin na munjaye, an gane? Sai ka buɗa shi haka, sai ka samu mudubi ko gilas ko murfin sulba, sai ka rubuta a kai. Amma in ka tashi rubutun, shi wannan 'ya'yan guda 21 sai ka ɗan sa ruwa ka ɗan wanke ɗan ƙura ta jikinsa. In ka rubuta wannan kalma ƙafa uku, mimun ɗin da za ka buɗa gashi a kan madubi, sai ka ɗauki wannan 'ya'yan sai ka ɗaɗɗora a kan rubutun. An gane? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin akan wannan rubutun. To cikin mimun ɗin abin da kake so guda huɗu shi za ka sa. An gane? Abin da kake so Allah ya baka guda huɗu shi za ka sa a cikin wannan mimun ɗin. Idan ka gama sawa sai ka wanke wannan ɗin, ka ɗora ga ya ɗan lulluƙe a jiki haka ‘ya'yan dama shi ma akwai ɗan wani abu a jikinsa. Kana sa kan madubin zai lulluƙe. In yi liƙe aka ɗan jima kaɗan sai ka wanke, sai ka bar shi a cikin ruwan wannan abin da ciki. In ka bar shi a ciki sai ka samu takarda daban, sai ka rubuta ƙafa ɗaya: la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Sai ka ɗebo guda 11. Nawa ka bari a ruwan? Nawa ka bari a ruwan? 10, 21 ne. Sai ka ɗauko wannan guda 11n, wannan takardar sai ka sassaka a ciki. Dama wannan mimun ɗin kuma dama ka fitar da abin da kake so a ciki. Sai ka naɗe ta da zare, ya zama ba a ganin ta, zare kawai ake gani, ko da irin zare. Wannan wanda ka bar guda 10 da ruwan nan a kai, an gane? To idan dare ya yi, wannan laƙanin Sheikh Ahmad Tijjani ne Abul Abbas shi ya bayar ibe muridansa na wannan lokaci. Kuma duk wanda ya a cikinsu wallahi shekara ba ta yi ba sai da Allah ya azurta shi. So da aka dagewa ake yi. Kuma dama Annabi Muhammadu a hadisin Buhari babun du'a'i, Annabi wuto ce wannan kalmar la ilaha illa anta ismullahi al'azam ce a ciki. Kaga shikenan magana ta kare. Wannan da ka nade ta ga wannan ta ruwan, sai ka zo kai alwallaka, sai kai sallah raka'a biyu, abin da kaga dama karanta akan Fatiha mata ya sara, sai kai sallama. In kai sallama sai ka ɗebo waɗannan ƴaƴan na ciki guda 10 sai ka sa a baki, sai ka tauna ka tauna, sai ka ɗebi wannan ruwan na rubutun nan sai ka kora ka shanye. Sai ka ce to Allah buƙatuna da kaza da kaza da kaza ne, zan karanta wannan kalma Sunanka kuma sunan da kake tasarrufi da shi. Wannan bawa yana kiranka da su Allah, ka fi shi kusanci, amma kana zuwa gabansa kuma ka tsaya. Duk bukatarsa in ya faɗa Allah za ka biya. Amma da yawa 30,000 da 3,333. Kai kuma kai ka san in 2,000 za ka yi sai ka rubuta, in 1,000 ne sai ka zana. An gane? Idan duka ma za ka iya yi shi kenan sai ka duba kawai ka yi. Amma ka yi shi ba ɗayi ba, ka rinka jan carbin ɗaya bayan ɗaya. Ka gane? Kan ka yi zarzar.
Ƙara lafiya.
Ba wannan zarzar ɗin bakin ka kai ɗaya ba bakin mala'iku ba. An gane? So da haka 30,000 da 3,333 ake yi. Shi amma Tijjani ya ce a shekara ɗaya wannan so ɗaya ake yi. Kuma idan kai a wannan watan ka kiyaye, watan ba zai dawo ba, duk abin da ka roƙa sai ka ga Allah ya biya ma wannan abu. Saboda haka na ba ku dan annabi. Yawwa, an gane? Wannan shine. To shine Annabi Muhammadu da ya gama bai Udasu wannan labari, Udasu sai faɗa kan kamar manzo Allah. ‘Ya'yan Banu Rabi'ata ɗin nan suna kallon annabi da wannan yaro da suka ce ɗauki nonon inibin can ka kai mas. Sai ce da manzon Allah, dan Allah yi min izini kuma in rungumi hannunka. Annabi ce gashi runguma. Kai Udasu, Udasu yaka ina kai na wancan? Yace a wancan annabi ne. Ai ni yanzu a duniya ma ban ga annabi kamar wancan ba. Ai ni na ma sallama man na kuma miƙa ma wuya. Suka ce to za ka rabu da mu? Yace ai dama ma na rabu da ku. Ai ni shi zan je in bi. An gane? Sai biyo ba manzo Allah. Zaid bin Harisa, annabi ce dan matso, ashe kafarsa ta yi nauyi. An gane? Jibril ya ɗauko haƙorin annabi Muhammadu. Allah ya ce ga haƙorin ka kamar su. Annabi ya karɓi haƙorin kawai sa ya leƙa, shikenan ya koma. Zaidu matso muka kafa taka. Annabi ya kalli kafar Zaidu iga jale-jale take, fata ce ta riƙe, kashin gumma sun kwankwatse shi. Annabi ce sannu Zaidu, haka annaba ake musu a baya, wasu ma a kashe su. Sai annabi ya kama mayafinsa haka sai ya kyare iyaka, sai ya kama wannan fatar da kafar Zaidun sai ya harhaɗa ta, sai ya haɗe ta, sai ya naɗe, ya naɗe, ya naɗe, ya lakato danshin bakinsa ya kewaya. Sai ce kakka kwance, sai ya kwance da kansa. Sai ce ya Rasulullahi na ji ƙwarai ko gun ma yayi dama. Sai ce yayi dama, ya dan bubbuga mu gani. Haji wani irin gyara? Eh, ya ce buga, ibu buga, iga kafa ta yi duburbur. To wallahi gun kwankwatsan ma ya koma inda yake. Annabi ce to kanka kwance sai ya koma. Annabi da ya juya ya je kamar can, zai sai ga kullun yana kwance kansa kawai. Inda annabi ya kwance, ya kwance, sai wannan yankin na jikin annabi kawai sai zai dige ya tashi a sama kar ya tafi. Sai je haɗu da cunar inda annabi iyago, sai ya koma ya ɗinke kansa da kansa. Shi kuma kafarsa kuma ta koma yadda ake buƙata. Sai ce aka yi ce wallahi Rasulullahi gunfa ya warke fa. Wace kafa ce? In juya ya ce. Eh, wai neman kafa yake wace ce? Ka san ko yawon shi ne duk kuturu ake cewa da manzon Allah. Daktan daktoci mai ɗinki ba zare ba allura. Ya ba zare da allura iya ɗinki. Wallahi sai da zai fi kasa nuna wace ce kafar, kuma kullum su bata ba shi dama ce kuwa ba. Sai da manzo Allah ce ai wannan ci. To shine annabi alaihi salatu wassalam suka to da shi da Zaidu da Udasu. Sun gangaro ku sai annabi ce ku dan tsaya nan ina wata nafila. Da ya ta yana yi sai Dukusuru da Zaidu suka ji wata irin ƙara. Da suka juya haka sai suka ga wani irin abu kamar dutse ya murgino, kamar dala, a ce dala ta tuwo teku nan. Yanzu ba zai tsaya a nan. To tsaya tsaya to. Eh, Allah ba mai tsayawa. Ka san menene? Ashe junnun nasibi ne, aljanu ne suka togon annabi Muhammad.
Sai da sai ce da Udasu, wannan abun ba a dunkule yake, mu koma daga can. Suka koma can. Wannan da suka zo bayan annabi sai suka tsaya. Bayan sun tsaya, annabi ya gama komai, suka ce to zuwa muka yi mai imani da Allah, muna so ka ba mu addinin ka. Annabi ya ba su addini, har Allah ya gaya annaba Qur'ani ya ce qul hiya ilayya annahu istama'a nafarun min aljinni inna sami'na qur'anan qalu inna sami'na qur'anan ajaba yahdi ila rushdi fa amanna bi. To a nan wannan sura ta sauka ta qul hiya ilayya. Allah ya ce qul, ka ce hiya ilayya, an yi wahayi gare ni. Annahu istama'a nafarun shine fa'ilin, nafarun wasu runduna, minal jinni daga aljinu, suka ce inna mun ji sami ina qur'ana, wani abun karantawa ajaba mai abun mamaki, fa amanna, sai muka ba da gaskiya da shi, ya hadi ila rushdi, kuma wannan abun da muka yi imani da shi yana shiryawa zuwa ga Allah da ya aiko wannan mai sallas. To tafi in bi ka, tafi in bi ka zuwa ƙarshe. An gane? Sai annabi ce da su to kun karɓa addini, ni ɗan Maka ne, amma ba zan zauna a Maka ba, ina neman garin da zan hijira in zauna nan. Suka ce Rasulullahi, mun ji an ce wannan mutanen garin sun ma wata. Ce eh, ba komai. Suka ce ga mu kawai umarni za ka ba mu mu fito baƙe baƙe don mu shiga garin. Allah aljanu ne in suka baƙe baƙe kowa sai ya suma a garin wallahi. Sai ce a ku yi haƙuri, ku dai karɓi addinin, ku ci gaba da bauta Allah, kar ku shirka da kamar inda kuka faɗa ba za ku shirka da Allah akan abu ɗaya ba, to ku tafi haka. Sai annabi ya alƙawari ɗaya daga cikin su ce idan na samu hijira kana zuwa can Maka muna gaisa, ran da na hijira garin da Allah ya ba muka koma cikinsa, to sai ka rinka zuwa nan, kuma sai in baka abubuwan da za a je a gaya wa'annan aljanun jinnun da sibina, wanda har annabi hau sai dai Ali ya tura musu, sai dai Ali ya je musu wa'azi. Aliyu ba dan Abu Dalibi ka taɓa ganin mutum yi wa aljanu wa'azi sai Aliyu dan Abu Talib karramallahu wajahu. Annabi ya gaba kaɗan ya tsaya sai ga Jibrilu, sai annabi ya ga duk gaba ɗaya su kifa an wata rumfa, sai ga fuka-fukan Jibrilu. Jibrilu ya kai ce Allah ne ya aiko ni, wannan abun da aka yi ma ya fusatar da Allah, amma Allah ya ce a gaya maka, kalli nan, sai ya kalli nan, sai ya ga wani dutse ya fi dutsen Uhudu, kamar a ce ya fi da ɗari. Muna kwatance da ita ne, ƙarama ce, ‘yan gutsara ce, amma ita ce da mu babba. To ai ita ce da mu a nan ko? Kuma ita kuma Goron Dutse mu a nan Kano su kaɗai ne, amma na ‘yan gutsili ne, ‘yan ƙanana ne. An gane? Saboda haka Allah ya ce wannan dutsen da ka gani a nan za a je wa mutanen Sakifa, ƙwaron ƙasan ma Allah baya son sa saboda abin da suka yi maka. Wannan kuma mutanen Makka za a jefa su suka yi sanadiyyar fitowarka, kana zaman ka a garin sun matsa maka saboda ka ce a zo abu Allah. Allah ya ce a jefa ƙwaron garin ma Allah baya buƙatar sa. Annabi sai ya faɗi ya yi sujada, ya ce Jibrilu, Allah ya ce ni rahama ne, idan aka jefa musu duwatsu na juye na koma azaba kawai. Kaji wanda maza Allah ya ce su. Me za ka ce? Ce Allahumma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Allah, mutanen da suka jefe ni, suka je mun ciwo, suka zarga igiya, Allah ganar da su yanda kake, ka ganar da su su bi ni, har ma a tsatsan su wasu su fito su bauta ma aka Allah la ilaha illallah. Gaba da annabawa zai wannan. Annabawan ba fa kawai ai kun ji ma su dan mata. Yace kawai Allah ya kashe su kawai. Allah to haka ne ai, amma kaga shi annabi damar ce ta zo, ba shi ya ce ai musu ba, Allah ne ce ai. Ya haƙurƙurtar da Allah. Annabi da ya ɗago da kansa, Jibril ce ka ga munazan ce na ga munazan ce to Allah ya ji ka zan je. Jibril ije sai Allah ya ce ai musu afuwa. To shi na da haƙi a kansa ya yafe musu, ni kuma na da haƙi a kansu. Ina da haƙi a kansa shi, in an taɓa shi haƙi na ne ƙyalewa. Jibril zai samu manzo Allah ce to Allah ce ka jin da ya ce. Annabi ce to ina so in bar garin kuma kar in bari Allah ce yana da haƙƙi a kansu ya turo kuma a halakar da su. Jibril ya za a ce to ya kiyama Kana da haƙƙi a kanka ka yafa naka, yana da haƙƙi a kanka kai in an taɓa ka ba lallai shi ya bari ba. Ka ji ba, shi sa in kana tunanin ka taɓa wani abu na annabi ka kiyaye. Idan shi annabi ya haƙura to Allah ba zai haƙura ba. Kuma ya za a yi? Sai da annabi ya koma buɗe ya addu'a, ya addu'a, ya addu'a. Ya ce Allah a kalle ni kan a kalle su, ai musu afuwa. Allah ka sa a zuri'arsu Allah a fitar da masu imani. Ukasha ina daga cikin wannan yake a garin. Ukasha ibn Muhsin. Ka gani? To duk irin waɗannan gabaki ɗaya Allah ya turo to shi ke ne musu afuwa. Waɗanda suka yi imani idan suka zo a gaban annabi wanda suka jefe da dutse haka, da sun kalli annabi saboda imanin ya ce su rinka kuka. Annabi ce ai da ne za ku kuka, yanzu kuna cikin rama ce wallahi rasulullah muna daga cikin masu jifan nan. So ai mana afuwa ya rasulullah, sai mutum ya faɗi na kuka. To kaji yadda suka rinka yi har dai annabi ya rinka musu afuwoyi, ya ce to Allah ya ma afuwa, Allah ya gafarta ma wani izo da matansa ƴaƴansa, mun yi imani da Allah amma kaza kaza. Jibril ya ce to ya rasulullah ya sake bai ce a ai sake ba an rabu da ita. Sai annabi to da'ifa, to a nan za mu kwana. An gane? Amma ba mu ƙara sana. An gane ko? To ya ne? Allah subhanahu wa ta'ala. To bismillah.
لولا أن تداركه نعمة من ربه لنفد بالعراء وهو مذموم.
Allah ya ce, an gane, ba dan Allah ya riskar da ni'imarsa ga annabi Yunus ɗan mata ba, la nafiza bil ara'i. Allah ce da mun cilla shi a wata wofantacciyar ƙasa, da ba haka za masa ba. Yanda ya ce da Allah haka, sai Allah ce shi ma Allah ce ya haka. Haka Allah ka faɗa ya faɗa magana ta lalace. Da yanda ya faɗa sai Allah maimaita masa. Yace amma to ba dan mun riskar da ni'imar mu a gare shi ba, da mun jefa shi wata ƙasa wulaƙantacciya, wa huwa mazmum, yana abun zargi a wajen mu. Amma sai Allah ya masa afuwa. Na'am.
فاجتباه ربه فجعله من
Min salihin. Fajtabahu rabbuhu, Allah ya ce mun riga mun zaɓi Yunus dan mata. Faja'alahu min salihin, muka sanya shi daga cikin mutanen kirki bayan wata magana ɗaya. Tun da yake bai taɓa saban Allah ba, sai kawai akan wannan magana Allah ya aka ita ce saban kawai. Shi musulmi ya kiyaye bakinsa ga barin abin da zai gaya Allah magana a kansa. Allah ka tsare mu. Na'am.
وإن يكاد الذين كفروا ليزلقونك بأبصارهم لما سمعوا الذكر ويقولون إنه لمجنون.
Allah ce wa in yakadu alladhina kafaru, annabi Muhammadu da ya je Madina sai aka tara mayu. An san mayu ko? Shine wanda zai kama mutum da kalmar baka. Yanzu in ka je kotu ka ce ma ya kama ka sai a kore ka, ai ba san maye ba. Amma an ka ce mai kambun baka ya ce za ka ga kaza, to akan wannan din za a tsaya. Kuma dama shi ma addini haka yake. To da annabi ya zo maka ai Madina in hijira, sai aka kira Yahudawan Banu Quraiza, Banu Nadiri, Banu Qainuqa'a da ƴan Haibara, aka ce su waye masu ido a cikin ku? Shine cikakkun mayu, duk duniya ba mayu irin wayannan. A rantsi da Allah suka kalli raƙumi faɗi ba zai tashi ba. Hako ne kama raƙumi ki tashi, kai ɗan ƙaramin mutum, ai za ka yi daɗin lauma. Allah ka tsare mu. An gane? Sai aka zaɓo mutum takwas, aka ce ya ce zai wa'azi ran juma'a, a wannan wa'azin kai yayi kuma kamun da in ya faɗi shi kenan magana ta ƙare. Aka zo aka sa nan biyu, nan biyu, nan biyu, nan biyu, ga annaba tsakiya an cika. Shi annabi kansa ya ga Yahuda wannan wancan da kwarkwata sun fito, ashe ga abin da suka zo yi. Ga Larabawa ana ɗan tura mutane su baya, saboda in annabi zo nan shi ba jama baki za ka yi ba, wa'azinsa zai ma wa'azi igaya ijama baki fassara maka.
Sannan ya kawo hadisi ya gaya maka haka zai yi. To da ya zo yana yi, mayin na nan da ya kallo nan suka kama shi. Sai haka shikenan an watsar da ita wannan ta fita. Sallallahu alaihi wasallam. Duk wayannan ɗaya takwas ɗin nan ko ina sun kawo suka gan shi daram ba abun da yayi. An gane? Sai suka ce innahu la majnun. Su a tsarin maita ba ta kama mahaukaci. To da suka ga yaƙi kamuwa sai suka ce innahu la majnun. Suna ganin wannan subhanallah kaji Allah ya ce wa huwa illa zikrun. Yawa Allah ya ce a ba mahaukaci ba. Qur'ani muka ɗauko shi da shi. Izo ina karanta muku muka ba shi maganin da za ba ku isauka da shi ba. An gane? Shi ne Allah ya ce wa iya kadun ladina kafaru, idan kafirai na Madina suka kusa an yi zulku naka su kada kai bi abu sarin da ganin su, ka san sun kalla haka sai su rinka ganin duk abubuwa na jikinka, hijabin sai a cire musu, a cikin idonsu akwai kisi, to wannan abun shine ke kwancewa, in yi kwance sai su ga abun. To ka ji tsarin ta yadda yake. To sai kuma shi annabi ya ƙi kamuwa a gunsu, hankalin su ya tashi, ƙarfin su gaba ɗaya maita, to ya ƙi ta ƙi kama shi, kaga magana ta lalace. To yasa ake maganin maita da wannan addu'as ko kambun baka, har dafa ima duk ana yi da ita. Dan mutum aka wanci azzalimi ne to akan haɗa wannan abun kai amfani da shi. Ko zuwa kai ka ce da shi to ka ci ni ga ta ci, wallahi ba abun da zai iya ma. In ana tsoronsa kuma ka je ka ce to me ake tsoron kai, kai ko mutum ne ba sai Allah da dan Allah kai mun kan ubana, wallahi ba abun da ya same ka. In ya matsa ko bala'in kansa zai koma. To kaji wannan idan an tashi wa iya kadul ladina kafaru zuwa ƙarshe illa zikirun lil alamin, ana rubuta ta kafa tara, a samu ‘ya'yan barkono ƙwaya tara, ‘ya'yan ciki ba gudan barkonon ba, ‘ya'yan guda tara, sai ka wanke, sai ka zuba, sai ka bai ɗanka isha, don Allah da shi da mai ta har abada. Ma ya dai ya kama shi to maganarsa ta ƙare. Idan kuma kama shi ya yi ake so isake shi yaƙi, ko ya masa ajiya a ciki, ka san wasu na cewa an yi ajiya a ciki ko ba faɗa, sai a rubuta ƙafa bakwai, a ɗebo wannan 'ya'yan barkonon ƙwaya bakwai, sai a samo wannan abun na kwalli, ya sunansa? A'a, uban kura tandu, eh, kura tandu, sai a yanke ƙasansa, sai a zubar da kwallin ta ƙasa, ka a zubar da shi ta bakinsa, sai a zubar da shi, sai a wanke shi. Wannan guda tara, guda bakwan, an gane 'ya'yan da ita bakwan, sai a wanke, sai a juya kurtan din haka, sai a tara wani abu, sai a ɗauko wannan ruwan da 'ya'yan barkon nan sai a zuba haka. Idan aka zuba, ai kaga zai yi ƙasa, zai koma kwana, sai a zo a ɗauraye. Wace ce aka yi mata ajiya? Wance ce. Waye aka yi ma ajiya? Wane ne. Waye kan mu maka ya ci shi? Wane ne. Sai a ce ɗauki ka sha. To idan ya sha ko ba ya iya magana zai magana, kuma ko da abun a cikinsa yake zai fitar da shi. Dan wallahi ko da narkar da wani dan wani abun sai ga in abun ya zama bala'i, idan ka sha wannan abun zai fito yanda ka san gashi dunkulalle haka zai fito daga cikin mutum. Shikenan ka rabu da shi har abadan abada. Idan ka samu tururrubi, tururrubi, sai ka rubuta wa in ya kadu kafa bakwai, ka ɗauko wannan sassaƙen na turubi ka saka a ciki, ka ɗau barkono gudan ka saka a ciki, ka ka gidan ka sa, to ma ya ko ya shiga gidan ba zai iya cin ɗan gidan bare ma ba zai shiga ba. Yana dosowa gidan sai kawai sai bar gidan kawai shi kenan. Ka huta. Wannan ana maganin maita da shi. Idan kuma kai ne babba kake so ka yi dafa'i na maita, ma'ana kada ma ya ci ka, kuma duk inda za ka je ka shiga ko ruwansu aka yi abun ba za su cuce ka ba, sai ka rubuta ta kafa 41, ka samu barkono guda ɗaya amma da 'ya'yansa gaba ɗayansa, ko ka dake shi, kama dai dake shi kawai, ko ka gutsutsura shi a ciki ka rinka sha da shi. In ka gama shanyewa shi ke ka ci gaba da harkarka.
Ko ina ka shiga cikin su ba abin da za su maka. Allah ya samu dace. An gane ai. Yawa, masha Allah. Shine Allah ya ce.